Asad, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda daga haka suka shiga mota suka ɗauki hanyar gida. Tafiyar mintuna 20 ta kawo su gida, aiko direba yana shiga cikin nufi parking lot ya yi parking motar tasa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura a littafin. Ai kuwa suka fara saukowa, duk matan da ke zaune a kamfan ɗin nan sai kowa ya maida kallonsa kansu Zakiya. Kowa faɗi yake kai wannan Larabawan sun haɗu. Hanifa dai fuskar ta naɗe da mayafin abaya har yanzu. Rashid shine ya musu jagora suka ƙarasa har cikin gida. Ammi ce ta fito ta rungume su Zakiya. Zakiya da Samira suna rungume da Ammi suka yi suna ta hawaye. Hanifa kan ma har yanzu fuskar ta naɗe da gyalen abaya, ita ma sosai iyayen nata suka burge ta. Lokacin da mama mahaifiyar su Rashida ta fito, ita ma ta rungumi yaran nata tana ta kuka su Rashid. Haka dai aka shishigo musu da kayan su, zama suka yi a falo, nan aka kafa hiran yaushe gamo. Ammi ce ta kalli Hanifa ta ce, "Dota, ke kuma ma rowar fuskar taki ma kike mana?" Murmushi Zakiya da Samira suka yi. Samira ta ce, "Tab, idan ma wannan ce ai sai kin gaji anti, don haka ko a can ma take wallahi." Khalil ganin bai ga ‘yarsa Iman ba, yayi tunanin ko dai ma bata da lafiya ne. Duk ji yayi ya rasa ma natsuwarsa, hakan yasa ya fito daga nashi part ɗin don zuwa ya duba ta ya ga ko lafiya. Fitowa ya gaba ɗaya jama'ar da ke compound ɗin ginin gidan suka zuba masa idanuwa, dan Khalil ba irin mazan nan ne da ba za su wuce ba tanka ba. Ba irin mazan nan ba ne da zaka kalle su kai shiru baka yaba ba ko ka ce wannan a'a kyakkyawa ne, a'a wannan yana da tsafta, a'a wannan da ganin shi zai kaza. Dole dai in ka gan shi sai ka yi magana. Domin Allah ya yi mishi kyau, abunka da jinin Larabawa, tafiyarsa kaɗai a bar jan hankali ce. Wannan sajen sai sheƙi yake akan farar fuskarsa, ga hula da ya kafa tamkar ma shine ango. Wannan karon bai ɗaura babbar rigar ba, kawai dai shadda ce wanda aka yi masa ɗinkin zamani. A haka har ya ƙaraso ya shiga falon Ammi. Da sallama ya shiga with respect ya gaishe da mutanen falo. Gaba ɗaya kamshinsa ya gama kauraye falo, miƙewa ya zai nufi sama, Ammi ta ce, "Kai, ga ƙannen mahaifinka fa, na san ma baka gane su ba ko?" Khalil dawowa yana murmushi, nan aka kafa sabon hira, sai dai kan miskilin baya ce musu komai sai eh. Zakiya ce ta janyo sa tana ta murmushi ta ce, "Yanzu wannan mutum babba haka ɗana ne? Ina jikoki na to?" Khalil murmushi yayi bai ce komai ba. Ammi ta fara ba su labarin aurensa da kuma abun da ya faru. Ita kuwa Zakiya ta ce, "Iye, tun fa kana ɗan jariri da bona da kai, lallai kam." Murmushi Khalil ya miƙe ya nufi upstairs. Zakiya ta ce, "Ja'iri, kin ga ya gudu wai wai shi kunya," duk ma suka saka dariya. Nan aka kawo musu abubuwan motsa baki kala-kala wanda suna da yawa ba zan iya lissafa muku shi ba. Khalil knocking ɗakin su Iman ɗin yayi sannan ya shiga, babu kowa sai ita kaɗai tana sanye da vest. Idanuwansa ya janye da sauri ya ƙarasa cikin ɗakin. Kwance take tana ta kuka, tana ga shigowarsa ta miƙe da sauri ta nufe shi. Faɗawa ta yi jikinsa tana fashewa da sabon kuka. Khalil da sauri ya zare ta daga jikinsa yana rintsa idanuwa ya ce, "Iman, what's wrong? Ko cikin ki ke miki ciwo ko me ke damun ki, faɗa min kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Dad, please tell me what's the meaning of tsintacciyar mage, please Dad." Khalil wanda ya ji komi nashi ya tsaya cak, da sauri ya buɗe idanuwansa wanda a take suka yi ja. Tabbas ya san wannan kalmar, ko ma waye ya faɗa wa Iman to ya san wace ce ita. Kuma if he find out wanda ya kira cutie ɗinsa da tsintacciyar mage ko sai ya raba kanshi da shi. Cikin kakkausar murya ya ce, "Waye ya faɗa miki akan?" Iman wacce har yanzu kuka take ta ce, "Yaya ne." Khalil shiru yayi bai ce komai ba, sai dai a take jijiyoyin jikinsa da na wuyansa suka tashi sun firfito. Ji yayi kamar ya je har gidan su Saddam ɗin nan yayi masa rashin mutunci, sai kuma ko me ya tuno oho, sai yayi shiru bai ce komai ba. Kama hannuwanta ya suka nufi bakin gado ɗakin suka zauna. Bayan sun zauna ya zaro hanki cikin aljihunsa ya goge mata hawayenta. Ganin har yanzu hawaye take, murya can ƙasa ya ce, "Oya, ki share kukan naki, bana son gane, kin ji ko? Beside, ban ce ki daina kula su ba. Ina ma kika haɗu da shi ma har ma ya gaya miki irin wannan magana?" Iman rasa abun da faɗa ta yi, kawai dai sai ta goge hawaye. Khalil ya idan ma bai haɗu da Saddam ya yi masa last warning a kanta ba, zuciyarsa ma za ta iya bugawa. Don babu abun da ya tsana kamar a ce.
Ya kalli ‘yarsa tana kuka, kuma wai akan dalilin rashin iyaye yasa ake gaya mata magana ko aka gaya mata magana har kuma abun ya sa ta kuka. Yana jin baƙin ciki a cikin ransa ba kaɗan ba. Cikin wani sabon fushi yake da ya bijiro masa, ya ɗauko hijabin ɗinta da ya gani a saman gado ya saka wa Iman ɗin. Hannunta ya riƙo suka nufi falo, don so yake ma ya ga ya je har ɗakin Abdul, don ma ya san ƙila Sadam ɗin yana can. Zai nuna masa limit ɗinsa ne a yau ɗin nan, zai nuna masa cewa yana da iyaka da zai yi musu tunda shi yake da iko da ita. Saukowa suka yi gaba ɗaya, Khalil ya mamanta cewa akwai mutane a falo. Haka yake jan hannuwanta, ita ma tana bin sa. Ammi ce ta ce, "Kai, me haka, bata da lafiya ne?" Maganar Ammi ce ta dawo da hankalin kowa kansu. Ai da sauri Zakiya ta dafe kirjinta ganin mai kama da Hanifa sak, hatta gashin da ke kwance a goshin su. Ita ma Hanifa saurin zare mayafin fuskar ta tai tana kallon Iman, inda ita ma Iman ɗin cikin mamaki ta bi ta da kallo. Falon gaba ɗaya shiru ya ɗauko, kowa kawai bakinsa ya yi nauyi ya gagara cewa komai. Zakiya miƙewa ta tana kallon Iman har ta isa inda ma Iman ɗin ke tsaye kamar ma ƙwarangwal. Hannunta ta kama tana dubawa, fashewa ta yi da kuka kamar ƙaramar yarinya tana faɗin, "Wallahi tallahi ita ce, ita ce. Samira, taso, taso ki ga har shaidar su wanda aka musu na tagwaye, wallahi gashi nan a hannunta." Ammi kam sai yanzu ma ta kai kallonta ga Hanifa, mamaki ne lulluɓe ta saboda kamarta da Iman ɗin ɗaya ne. Sai dai ita har yanzu bata fahimci ma me Zakiyan ke nufi ba. Zakiya kamar rikicewa ta yi kamar mahaukaciya ta rinƙa yin kuka. Rashid ne ma ya shigo yana tambayar menene aka cika haka a falo ana ta hayaniya. Samira ƙanwarsa ce take musu bayanin ɓatar 'yar Zakiya wacce tun tana ƙarama, wato Khadijatul Iman. Ai kuwa nan mamaki ya ƙara rufe su Ammi gabaki ɗaya, ga tabon da Zakiyan ɗin ma ta faɗa akwai a hannun Iman da kuma hannun Hanifa, duka akwai wannan tabon. Nan dai suka tabbatar da Iman ita ce 'yar Zakiya ɗin wacce ma ta ɓata, kowa sai da ya kuka a wannan falo. Nan Ammi ta labarta musu lokacin da Khalil ɗin ya tsinto Iman ɗin a har ma zuwa yanzu da suke rayuwa. Ai kuwa lokacin yayi daidai da shigowar mahaifinsu Iman ɗin falo. Duk ya ji komai, muryarsa suka tsinkayo yana cewa, "Tabbas Ibrahimul Khalil ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba. Don haka ni kam kawai ni na haifi Khadija ne, amma har yau har gobe shine ubanta, domin dai ya yi mata komai, sannan bai bar Khadija ta yi kukan rashin mahaifa ba. Don haka duk wani iko da uba zai yi akan ɗiyarsa, Khalil na yarje maka ka yi shi akan Iman." Hanifa ce ta tako ita ma ta zo ta rungumi Iman ɗin tana kuka. Haka dai kaf gidan bakin nan ya ɗauki labarin ashe ma Iman ƴar ƙanwar Rashid ce. Kowa da kowa ya san wannan labarin, Iman ƴar ƙanwar Rashid ce, Iman ƴar ƙanwar Rashid ce. Gashi nan ma sun zo sun haɗu, tagwaye ne ma, gashi nan an gane iyayenta, ai ma ba shi ya haife ta ba. Dama ana zargin cewa ya haife ta ba ta hanyar aure ba, ya ɓoye sai da ta yi wayo ya kawo ta gida. Iman kan ƙasa ta yi a falo tana zaune cikin ‘yan uwanta da mahaifiyarta. Hawayen farin ciki yana ta fita. Wai yau ita ce tare da mahaifiyarta da kuma yayarta. Ashe kenan ba shine babanta ba. Asad tun safe ta kiran wayar Niƙa amma shiru ba a ɗauka. Duk ya biya damu dai yana alakanta hakan ne da bikin da ake yi a gidansu Iman ɗin. Ƙilan ta bar wayar ne a wani wajen daban. Iman dai sai kusan ƙarfe 3 na yamma ta samu ta yi wanka, sai dai har yanzu hannunta riƙe da na Hanifa. Haka suka nufi fat ɗin da amarya ta tare da ƙawayenta. Kowa cewa yake, "Wa wannan twins ne, wa wannan twins ne, kuma wallahi sun haɗu." Misalin ƙarfe 7 na dare aka zo ɗaukar amarya, sai a lokacin ne ma da za su tafi Iman ta tuna da wayarta. Aiko da sauri ta ɗauko, missed calls ɗin Asad sun fi 20. Bata kai ga saka wayar jaka ba sai ga wani kiran nasa ya kuma shigowa, hakan yasa ta ɗaga. Ammi sai yanzu take jin wai Sadam ma amaryarsa a yau za ta tare. Ita dai bata ce komai ba, sai fatan alkhairi kawai da ta yi ma Sadam ɗin, wanda har yanzu bata ga fuskarsa ba. Dan da alama yau gidan nasu ma gabaki ɗaya bai zo ba. Asad shiru yayi bayan ma ta ɗaga wayar, murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Fine, me yasa tun safe ma nake kira amma baki ɗauka ba, Iman?" Ta ce, "Bana kusa da waya ɗin ne ba. Mu yi waya anjima, yanzu za mu kai amarya ne." Ya ce, "No, babu inda zaki je Iman. Ki koma gida kawai mu yi waya, dan ma ban so ki fita, abokan ango ma su kalle min ki. Ba zan bari ki je ba, kin ji?"
Murmushi Iman ta yi, sannan ta juya ta kalli Hanifa, wacce ita ma ɗin ta sakar mata murmushi. Cikin shagwaba ta ce, "To ai ba ni kaɗai ba ce, ni da twin sister ɗina ne fa, kuma tana son mu je." Asad ya ce, "You are just kidding me. Ai na san baki taɓa ce min ke twins ba ce. To ku bani 5 minutes, zan zo da kaina sai in kai ku ko?" Sadam ma an kai masa amaryarsa. Bayan an kai ta ne dad ɗinsa ya kira shi ya masa nasiya mai ratsa jiki a game da aure da kuma zama da baƙuwa. Bayan biki da kwana 3 su Zakiya suka fara shirin komawa ƙasar su can Saudi Arabia. Su Iman ma da Dad ma gobe za su wuce Abuja tare da Baba Larai. Dan Khalil ya ce sai Iman sun gama waye za su taho Saudi tare da shi. Washe gari jirgin su Zakiya ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki Saudi Arabia. Amma Hanifa bata tafi ba dan ta ce za ta zauna da Ammi kaɗan. Gidan Ammi gaba ɗaya duk yayi shiru kamar ba last week ne ma aka yi biki aka cika gidan ba. Misalin ƙarfe 2 na rana Hanifa ne da Iman zaune falo suna hira, sai Ammi da Baba Larai. Sallama suka ji, da sauri suka ɗago. Iman ganin mai sallamar ta haɗe rai tare da saurin ɗauke kai. Sadam ne ya shigo da sallama, sai amaryarsa da take biye da shi gaba ɗaya kasa ɗauke kansa yayi daga kan Iman da Hanifa, dan ba zai iya gane Iman ba. Tunawa ya jiya mom ɗinsa ta bashi labarin an samu iyayen Iman ɗin, ashe su cousin ne da su Khalil. Ammi ta ce, "A'a son, ai sai ka ce min ma tafi kake da amarya, sannunku sannunku da zuwa ko." Amaryar Sadam kanta a ƙasa ta duka har ƙasa tana gaidar da su Momi da Baba Lare. Iman kam kamo hannun Hanifa ta yi suka nufi ɗakin su Niƙa, nan suka shiga hirarsu. Sai da suka gama shiryawarsu suka fito tare da su Niƙa da Zara, dan yau kan gidan Najma za su je. Niƙa tana murmushi ta ce, "La ya Sadam, yau kai ne a gidan namu, barka da zuwa anti amarya." Murmushi amarya Nihal ta sakar wa Niƙa. Sadam kan sai kallon su Iman ɗin yake dan ya kasa gane Iman ɗin ne. Ammi ce ta ce, "Ba dai har kun gama shirin zuwa gidan Najma ɗin ba ko?" Cikin shagwaba Iman ta ce, "Ammi, kar dai ki ce ba za mu je ba dan Allah, kin ji?" Murmushi kawai Ammi ta ce, "Ni ban ce ba za ku je ba, amma ki je ki tambayo dad ɗinki tukun. Idan ya bar ki sai ku je, idan kuma ya hana ki, su Hanifa sai su je, ke ki zauna." Iman da sauri ta nufi ɗakin dad. Sadam kam tun da ta juya ya bi hips ɗinta da kallo wanda suke juyawa tamkar ana motsa su. Ana motsa su mana tun da tafiya take. Ba inda in ta ɗaga ƙafa ta yi step baya motsi a jikinta, gwanin daɗi gwanin kyau. Abu yi mahaifin Asad sun gama komi, gobe ne za su koma, za su kai gaisuwa gidan su Iman ɗin. Asad kam sai wani rawar kai yake yi kamar menene, shi gashi za a je a tambaya masa mata. Gobe ne mom na Bala za ta tare gidan mijinta. Sadam saurin miƙewa ya nufi korido ɗin da Iman ɗin ta bi da zuwa don zuwa ɗakin Khalil. Iman tun sanda ta miƙe, Nihal ta bi ta da idanuwa, sai dai kan abin da ya ɗaure mata kai shine menene Sadam ɗin ke nufi da zai bi bayan yarinyar. Wani irin kishin Iman ta ji tare da tsanar yarinyar. Iman ta isa daidai korido ɗin daɗin, ba ta yi aune ba ta ji an wani riƙo waist ɗinta ta baya. A tsorace ta juyo, karab idanuwa suka sauka akan Sadam. Wani murmushi ya sakar mata cikin sauri da fushi ta ce, "Yaya, please stop it. Ban san haka, ka daina taɓa min jiki, hakan ba abu ba ne mai kyau." Sadam sai ya lumshe idanuwa sannan ya buɗe ba tare da ya sake ta ba ya ce, "I can see, shi yasa wanda ma kike ikirarin mahaifinki ranar da kika fara period ya wani rungumo ki a jiki ko?" Iman wasu hawaye ne suka zubo mata tace, "Yaya, bana son haka, please dan Allah leave me, leave me alone." Kin sake ta yana faɗin, "Iman, ki yafe min dan Allah, you know ban taɓa son wata mace a duniyan nan ba sama da ke Iman. Ni kaina na san na yi asarar da na faɗa miki maganganu marasa daɗi, please forgive me Iman." Khalil wanda ke kwance a cikin ɗakinsa yana fama da wani irin mugun ciwon ciki wanda tun jiya ciwon ya fara yi mishi, ji yayi kamar ma ana hayaniya a bakin ƙofar ɗakinsa. Hakan yasa ya zura jallabiya da niyyar fitowa don ganin me ke faruwa wanda ake masa hayaniya a ƙofar ɗaki. Iman ta ce, "Baka yi min komai ba, just allow me to go. Ina so in je wajen dad, I want to ask him permission za mu fita." Sadam jin abin da ya faɗa Jin abin da ta faɗa sai ya ji wani irin tsanar Khalil, still dai ya ƙi sake ta. Ai ba ta yi aune ba ta ji ya rungumo ta yana wani irin kissing ɗinta. Iman kuka ta fara yi tana ƙoƙarin ture Sadam, amma ya ƙi sake ta, yana ta kokowa da ita. A daidai lokacin Khalil ɗin ya fito, abin da idanuwansa suka gane masa ji yayi a take yana ganin wani irin duhu. Ga kansa da ya shiga sarawa yana juyawa. A take ya manta da condition ɗinsa cewar cikinsa na ciwo. Cikin wata iriyar murya mai amo ya ce, "Me nake gani haka, Sadam? Are you out of your sense?" Cikin taku ɗaya ya ƙaraso ya fisge Iman wacce ke kuka kamar ranta zai fita. Sadam tsaki ya ja yana wurgawa Khalil ɗin wani irin kallo. Ai kuwa Khalil wanda yake jin yau sai ya kashe Sadam kamar manyunwacin zaki, haka ya nufo Sadam ɗin gadam gadam yana son ya ga bayansa. Wani irin damƙa ya wa Sadam ɗin ya shaƙe shi, babu abin da Khalil ɗin yake sai karkarwa, dan shi dama can idan ransa ya ɓaci haka to lallai an kai sa geji kenan, ba zai taɓa haƙura ba. Dukan Sadam ya shiga yi yana gwara kansa da garu, cikin fushi yake faɗin, "I must kill you, Saddam. That day you call her tsintacciyar mage and now you put your dirty mouth inside her mouth. How many times will I tell you to stay away from my daughter? Don uwarka, as from today na kore ka daga asibiti na. I don't want to see you again." Saddam wanda ya gama da kuwa cikin rashin kunya ya ce, "So what? Dan ka kore ni a hospital ɗin naka. Wa ya san me kake aikatawa da ita Iman ɗin? Dama na jima ina zargin akwai lalatar da kake da." Bai rufe baki ba Khalil ɗin ya bashi punch a hanci. Ai nan take jini ya shiga bulbula daga hancin Saddam ɗin, still dai bai daina gaya masa maganganu ba. Abinda duk ya fito bakin shi haka yake faɗa. Ammi jin kamar ma ana hayaniya a sama yasa ta yi saurin zuwa wajen. Da sauri ta riƙe Khalil ɗin tana cewa, "Ka ci uwarka Khalil, don uwarka ashe kai baka san ma zumunci ba? Eh?" A hankali ta ce, "Me yasa ma, me ya faru ma har abun ya kai ku ga faɗa? Wannan ba abun kunya ba ne ma tsakaninku kuna faɗa ba?" Shiru Khalil ya, ita ma sarai Ammi ta san cewa idan har ransa ya ɓaci ba zai taɓa cewa komai ba. Hakan yasa ta cewa Saddam, "Tell me what, me ya haɗa ku har ya faru haka? Me causing wannan abun? Hmm? Tell me what caused all this." Saddam ya ce, "Ammi, all this happening kawai dan ya ganni ma da Iman. Shine ya fito yana min wulakanci dan ma ya ganni gidansu." Khalil cikin fushi ya ce, "Ka faɗa mata me na kama kama kana yi wa Iman ɗin. Ka faɗa har da shi." Jin haka zuciyar Ammi ta tsinke. Washe gari aka yi wa mom ɗin na Bala rakiya ɗakin mijinta. Baka jin komai sai kamshi da yake tashi a gidan. Bayan kowa ya watse ne abban Safina ya shigo ɗakin, zama yayi a bakin bed yana cewa, "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida." Irin dai maganganu da ake, kuma kun san cewa manya ne. Kuma manya su kuma babu ruwansu, sun riga da sun girma, ba wai suna nan suna el ɗinsu ba ne a harkar nan. Kawai zaka je yana ta suburbuɗo zance ne. Sai maganganu yake yanda ta ma kuma ta riga ta san harƙallan nan. Don haka a harƙallan can ba ƙaramin harƙalla za su gabatar ba. Yawwa. Murmushi kawai ta yi bata ce masa komai ba, yana ƙoƙarin zare lafayar jikinta sai ga Mom Safana ta banko ƙofa, ita ma ta shigo tana faɗin, "Kutumar bura uba. Yau kam sai dai uban kuturu ya ci uwar galan, wallahi ba a gidan nan za a yi wannan karuwancin ba. Bora uba a gidana wallahi ba zai yiwu ba, gidan nan nawa ce ni kaɗai, babu wani ɗan kutumar uban da ya isa ya zo gidan nan ya ce zai abin da yake so." Cikin fushi Abba ya miƙe ya ce, "You are very stupid, Zuwaira. Me ma za ki shigo mutane ɗaki haka ma dan ma kin tadda mu cikin wani hali, da kin tadda mu cikin wani hali ba sai ki mana ya eh? Mara kunya, mara kunyar zamani." Mom na Bala ko kallon inda mom ɗin Safana ɗin take bata yi ba, ta wani kwantar da kanta a ƙirjin Abba. Cikin shugaba ta ce, "Honey, sanyi nake ji fa," har da wani hawayenta na kisa. Ai da sauri ya mance cewa mom Safana na ɗakin, cikin kamaliyar muryarsa ya ce, "Oh sorry baby, bari in baki body contact, zaki samu relief, kin ji ko? Kin ji ko? Kwanta, kwanta." Yana ta bubbuga bayan tana shashafa, yana ta shashafa abun nan. Daga haka kawai ya fara ƙoƙarin zare rigarsa, ihun Mom Safana ta saka tana fashewa da kuka tana cewa, "Wannan guzumar kake kira da baby, sai ka ce yar baby. Shekaran 40 da aure amma ko boy baka ce min ba, yau zaka ce min wani baby, zaka ce mota guzuma baby? Wallahi ko ni ko ita a gidan da ko dukanmu wallahi tallahi." Haka ta fice tana kuka kamar karamar yarinya, abun tausayi. A Jidda yau take hanyar ta na dawowa Najeriya dan jirgin dare ne ma ta biyo. Tun kafin ta shiga jirgi ta yi trying number Asad amma ba ta shiga. Asad ganin yau iyayen nasa ba su je gidan su Iman ɗin ba yasa ya shirya ya je ya samu mahaifinsa. Abu ya ce, Ka yi haƙuri, za mu je jibi. Abin da ya sa ba mu je ba yau ɗin, uncle naka ya tafi Borno aure, amma gobe zai dawo. Jibi idan Allah ya so sai a je ɗin ko. Godiya Asad ya miƙe. Khalil ne zaune a dining yana breakfast. Iman, wacce ma bata san ma yana falo ba, ta fito tana ƙoƙarin shiga kitchen, ta kusa cin karo da Nihal, matar Saddam, wanda suka kwana a gidan. Kallon up and down Nihal ɗin ta wa Iman ta wani jan dogon tsakin. Iman bata ko kalle ta ba, ta shiga kitchen ta haɗa custard ta fito. Dining ta je ta zauna gefen dad ɗinta tana shan custard ɗin abunta. Khalil kallon ta yayi yau ɗaya, sannan ya ce, "Cutie, za ku bi jirgin yamma ke da Baba Lare ko? Jibi za ku soma waye ko?" Kai, tunda abun nan dai yana gagara, bari mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ina mai baku haƙuri da yadda labarin yake zuwa ko? To, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mu da masoyanmu mu assalaman ku. Antinsu Zaliha ta yi fushi da ni, ba ta ko bin labarin wai ban gama da wuri ba. To, na dawo, ita ta koro ni fa yarinyar nan fa. Hegen na ce ne da ita. Kana bacci sai ka je an buga maka waya kululun kululun. Tashi ka karanta ya Asad yaya. Ka irin wannan kiran sai in ji kamar in shaƙe ki, kuma kin yi nisa. Wallahi kin yi nisa ne yarinya, da na shaƙe ki in kika kira ni da waya da daddare ina bacci.